Barkanmu da sake saduwa da ku a episode 2 na yanayin da za ka yi research ka samu project mai nagarta. Kamar yadda ta gabata, mun gaya muku dalilan da ya sa muka kawo muku wannan series ɗin, sabida kuma duk mai sauraron wannan ya iya research da kansa kuma ya iya samun project mai nagarta da kansa ba tare da wani ya gaya masa ba. In ma wani zai gaya masa, ya san dalilan da ya sa ya ce project mai kyau ne ko ba mai kyau ba. Saboda haka za mu ba ku abin da muke ce ma a wannan episode 2 ɗin, za mu ba ku abin da muke ce ma tools, wato kayan aiki. Eh, dan dole ba za ka samu ka yi research baka da kayan aiki ba. To za mu ba ku abin da ya kamata a ce kana da su kuma za ka yi amfani da su ka yi research, wanda za mu muku abubuwan daki-daki a wannan series namu na yanda za ka samu project mai nagarta ta hanyar research. Na farko abin da za mu yi muku magana a kai shi ne abin da ake ce ma Coin Market Cap. Yana cikin tools ɗin da ya kamata a ce ka iya amfani da su, da Coin Market Cap da CoinGecko, sabida akwai abubuwa da dama da suke kan wato Coin Market Cap da CoinGecko wanda za mu zo muku bayani a kansu dalla-dalla. Wannan dai tool na farko kenan. Tool na biyu kuma shi ne personality check. Abin da ake ce ma personality check, wato ka iya duba mutum su yanzu ka ce yau ga mai project kaza, ya za ka yi ka bincike shi ka gane cewa eh, wannan mutum yana da nagarta ko ba shi da nagarta, saboda an yi project da dama da mutane sun cuci mutane, wasu suna da nagartan ma sun cuci mutane. Amma akwai inda za ka yi personality check ka dudduba abubuwa kan shi wannan mutumin kuma ka iya sanin cewa eh, za ka iya shiga wannan project ɗin ko a'a. Na biyu kenan. Na uku shine abin da muke ce ma wato reading white paper. Ya za ka yi ka karanta white paper, ka cire abin da ya kamata ka cire, ka wurgar da na wurgarwa, kuma ka iya amfani da shi ya baka daman ganewa cewa eh, wannan project ɗin fa zai yi kyau ko ba zai yi kyau ba, ko kuma sun zo da su cuce ka ne, ko kuma sun zo da kawai su muku bogi-bogi ne su ware da kuɗaɗen ku. Wannan shi ma yana da matuƙar amfani. Na gaba kuma shine za mu duba ya za ka yi ka san community su, ka yi verifying na community na wannan project ɗin, ka san cewa eh, a dan wasu community ɗin fa bot aka tara. So da dai wasu bayanai da dama za mu muku shi a cikin wannan series ɗin. Wannan dai shine tool na huɗu da ya kamata a ce kana da shi. Na biyar kuma shine maganan price, farashin wannan crypto ɗin. Shin yana farashin da ya kamata ka shiga ne ko yana farashin da bai kamata ka shiga ba? Duka dai za mu muku bayanin su dalla dalla. Na ƙarshe kuma a nan shine decision, wato yanzu ne ya rage maka fa ka yi nazarin eh, bayan ka duba abubuwan nan gaba ɗaya, to ya rage maka ka ga za ka shiga ko ba za ka shiga ba. Wannan shine episode 2 na yanayin da za ka yi a research akan crypto project, ka shiga project kuma mai nagarta, wanda a episode 3 za mu ɗauki abubuwan da muka gaya muku, tools ɗin nan, ɗayan bayan ɗaya, mu ba ku case study kuma mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Da fatan dai kun ji daɗin wannan videos ɗin. Kar ku manta dai ku danna mana subscribe, ku yi liking, kuma ku danna ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka saki video za ki zama na farko da za ki gani ko za ka gani. Mun gode.